Yaran tsohon ministan sadarwa kuma ɗan takarar gwamnan jihar Gombe ƙarƙashin leman jam'iyyar PDP, wato Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, sun fara mai da martani ga Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe akan wani kilif nashi da yake yawo a jiya, yanda ya ayyana cewa gwamnan jihar, wato Inuwa Yahaya, ya kira shi a waya, ya karrama shi, kuma ya tattauna wasu matsaloli, ya nemi shawarwarinsa. Yanda yake ƙarfafa bayaninsa akan gwamna Inuwa Yahaya, yanda ya wani gugar zana, suke ganin wannan gugar zana da ya yi da mai gidansu, yake cewan wanda kake ganin kana kusa da shi ko kana da alaƙa da shi, in ka kira sa a waya baya ɗauka, sa'an nan yana nema idan ya samu kuma yaya? Amma yau gashi wanda yake kan karagan mulki, wanda shi ke ɗaurawa da kuncewa, ya kira sa kuma ya nemi shawararsa. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, in ba ku manta ba, a cikin waɗannan bidiyo na yi tsokaci kuma na yi posting a cikin wannan shafi, inda na yanki daidai inda malam yake cewa shin da wanda yake kiran ka yi shawara da kai da wanda tun kafin ma ya hau baya kiran ka za a haɗa? Sai nake cewa ko da ɗaya ba za a haɗa ba, da bambanci. Ko shakka babu, talaka da sauran al'umma suna buƙatar mutuntawa da karramawa, ko ba komai a gun wanda yake neman wato kuri'unsu, ko da ma ba zai nemi kuri'unsa ba, tunda yana da alaƙa da ilimi da malanta, ya kamata a same shi da zuhudu da gudun duniya da kuma ba wa al'umma lokacinsa domin taimaka musu da tallafa musu akan yanayi ko halin da suka tsinci kansu. ‘Yan uwa masu kima, yaran Isa Ali Ibrahim Pantami sun fito sun mai da martani, sun yi tsokaci, sun ja hankali, sun yi nasiha ga shi wannan malami, Malam Albanin Gombe. Amma sai dai cikin nasihansu da bayaninsu ina da tsokaci da jawabi da nake so in yi, domin ban fahimci wani saƙo suke son su isar ba, tare da cewan sun san cewa yanzu malamin ba tare da shi malamin su bisa wani dalilai, tun kwanaki ya taɓa yin maganganu makamantan wannan, amma sun ɗauko wasu bidiyos ɗinsa ko kuma wasu jawabansa da yake ƙarfafa wato ainihin ɗan takarar nasu, Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda suna tallata shi ne a matsayin shi na malami, ba wai ɗan siyasa ba. Ko da ɗaya a lokacin da suke magana a ƙarƙashin wato ainihin siyasar dimokuraɗiyya, kamata ya yi in dai zai tsaye da wato ainihin shari'ar musulunci, ya ƙara mata ƙarfi a jihar Gombe, tare da ƙarfafa addinin nasa na musulunci da inganta ta a tsakanin wato ainihin garuruwan da ke kewaye da garin. To in dai ba musulunci zai aiki ba, bai kamata a ce suna tallansa da wato ainihin malantansa ba. Saboda haka jama'a, ga taƙaitaccen wato ainihin martani ko jawabin da ɗaya daga cikin masu kare muradun shi tsohon minista kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, duk da kasantuwar mun samu labarin a jiya an fara zaman kotu tare da shi da wasu 'yan takarkaru da suke ganin an zalunce su cikin jam'iyyar PDP, wanda kuma a wani ɓangaren za ku ji su jam'iyyar APC suna cewa officially fa bai ma fita a jam'iyyar APC ba, yana nan ma a cikin jam'iyyar APC. To muna fatan Ubangiji Ta'ala ya tabbatar wa al'ummar jihar Gombe da wanda shine mafi alkhairi a gare su, addinin su baki ɗaya. Saboda haka mu saurari wannan matashi. A haƙuri na tsawaita bayani. Idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya. Ga takaitaccen martanin matashin nan, insha Allah.
Akramakallahu, cikin dukkan girmamawa, na san ka san hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man waliya min amril muslimina shay'an fasta'mal alaihim rajulan wa fihim man huwa arda lillahi min faqad khana Allah wa rasulahu wal mu'minin. Duk wanda aka bashi wani al'amari na musulmai, fasta'mal alaihim rajulan, ya dora musu wani mutum, ya dora musu wani jagora, wa fihim man huwa arda lillahi min, wanda a cikin wannan jagoran wajen zaɓen shugaban ya san akwai wanda ya fi wanda ya nuna wa mutane cancanta, faqad khana Allah wa rasulahu wal mu'minin. Haƙiƙa ya ha'inci Allah, ya ha'inci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ha'inci mu'minai. Akramakallahu, bai kamata ka koma haka ba. Abun takaice ne mu ga malaman mu sun rufe idon su akan abun duniya. Wallahi tallahi, al'umma yanzu kanta ya waye, tana kallon kowa a bayyane. Akramakallahu, ya fi girma, ya fi mutunci idan mutum ya nuna wa mutane abin da ya kamata su yi. Ra'ayinka, dan adam ne kai, zaka iya ra'ayinka, ba laifi ba ne. Yau idan malam ka fito kace ni ra'ayina kaza, wallahi baka yi laifi ba. To amma abun takaicin abun da waɗansu da muke ganin su ba masu ilimi ba ne suke iya sukan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wai kai ma da irin shi zaka soke shi, ka goga masa baki saboda gwanin ka ya haske. Akramakallahu, kamar yadda muke faɗa musu wancan da suke wannan ƙoƙarin aikin.
Su ɗauko aikin da mai gidansu yayi kawai su faɗa su yi talle da shi. Ba buƙatan sai sun zagi namu. Mu namu muna da abin da za mu tallata shi da shi, kuma muna yi. Akramakallahu, dan Allah a riƙe girma. Akramakallahu, ku ne malaman mu, kuma kun fi kowa sanin yadda ya kamata shugaban mutane ya kasance. Domin Allah, akramakallahu, lokacin da Allah subhanahu wataala yake bamu labari akan Talut, lokacin da ya ɗora shi akan ya zama wa al'ummarsa jagora, da suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, Allah me yace musu? Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Allah ya wakilta shi ne, ko Allah ya ɗora shi ne akan ku, ko ya mayar muku da shi jagora ne, wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Magana ne ta ƙarfin jiki da magana ne ta ilimi. Ya fi su ƙarfin jiki, sannan ya fi su ilimi. Akramakallahu, da wanne aka yi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ko da wanne aka fi wanda ke gugan zana? Ilimin aka fi shi ko kyan jiki, ko ƙwarin jiki, ko ƙarfi? Akramakallahu, da aka zo maganar Annabi Musa, da aka zo za a ɗauke shi maganar kiwo, me baban wannan ƴan matan ya faɗa musu? Inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin. Haƙiƙa mafi alkhairin wanda za a ɗauka aiki alqawiyyul amin, mai ƙarfi kuma mai aminci. Akramakallahu, da wanne aka fi shi, ƙarfin ko aminci? Duk wanda ya kai ya tsaya gwamna yana da abun da ya kamata a je a duba yayi. Wanne ne aka fi shi aminci akai? A cikin 'yan takarkarin nan, malam, akwai wanda an ce an bashi wani aiki ne ma yayi aikin ba daidai ba, aka hana shi kuɗin shi, aka daina bashi aiki. Akwai wanda ya riƙe wani kamfanin, shi ma ya riƙe wajen wani aiki, ya riƙe wata ma'aikata, shi kanshi da ya zo da aka kare maganar ma'aikatan, da aka kore shi lokacin har zargi ya biyo baya, duk da ya kare ga zargin, amma shi kuma da ya bar wajen aikinsa wani zargi ne biyo bayansa? Kaga aminci ya fito, ƙarfi jikin ba wanda ya fi shi. Akramakallahu, ka san dai wanda yake gugan zana an bashi wani wuri ya riƙe, ka san yana da wannan experience da exposure da zai iya aikata wannan aikin da aka bashi. Menene amfanin gugar zana? Ka nuna gwaninka da yake so ka aikata mana, ka nuna gwaninka da yake so ya zama mana. Ai ba buƙatar a shafa wani baki saboda ka tallata naka. Akramakallahu, daga ƙarshe Allah subhanahu wataala yana cewa inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda yafi kowa karamci a wajen Ubangiji a cikin ku shine wanda yafi ku tsoron Allah. Akramakallahu, idan zamu duba bayan ƙasa, waɗanne mutane ne Allah yi wa tambari da tsoron Allah? Innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Akramakallahu, ya kamata dai a dawo da wannan abubuwan. Ita demokradiyya ta zo, malam, ta ba wa kowa daman yayi wanda yake so. Ka fito da gwaninka ka tallata shi, baka da matsala. Za mu ci gaba da sauraron karatu. In ka zo tallan gwaninka, sai mu toshe kunnuwanmu, mu ma sai mu je muna da wanda muka yarda da shi. Amma dai ya kamata, akramakallahu, a matsayin ku na jagorori wanda Ubangiji ya ɗora ku akan al'umma, ku ke ƙoƙarin nuna wa mutane abin da ya dace, ba soye soyen zukatan ku ba. Wannan ita ce nasiha ta gare ka. Akramakallahu, duk maganar da aka yi a baya magana ce ta maganan mai ilimi, mai amana, mai ƙarfin jiki. Akramakallahu, da wanne aka fi wanda kake gugan zana? Da wanne aka fi shi? Amanan ne? A ɗauko kowa aikin da ya, malam, a duba wa fi amana a cikin su. Akramakallahu, a ɗauko maganan ilimi, ilimin zamanin aka fi shi? Akramakallahu, idan ana maganan professor, wa ake maganan dakta? Babu ta inda professor zai iya haɗuwa da dakta. Malam, idan ana maganan ilimin addini kuma, ka san ba sa'o'insa bane. Menene amfanin gugar zanen, akramakallahu? Sannan in ƙarfi ne, malam, dukansu bana tunanin akwai wanda zai kama da kowa bai kai shi ƙasa ba. Akramakallahu, ya kamata da ya haƙura a yi tallan wanda ake so ta siffa da siga mai kyau, maimakon a koma ana gugan wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba zan tsawaita tsokaci ba dangane da wannan. Jama'a, idan kun fahimci inda wannan matashi ya dosa, yanda ya ta kawo hadisai da ayoyi na Alkur'ani wa shi malamin. To alhamdulillahi, saboda malami ne ya yi magana akan malami, babu shakka ɗalibin ilimi zai iya fitowa ya ƙara haske ko bayani gwargwadon fahimta. ‘Yan uwa masu ƙima, bayanin da ke ƙunshe ko kuma saƙon da ke ƙunshe da bayanan wannan matashi shine shi Malam Adam Muhammad Albanin Gombe ya tallata ɗan takararsa, kada ya yi suka ga ɗan takararsu. Bi ma'ana, ya ja baki ya yi shiru game da abin da ya shafi rashin mai da hankali dangane da wato ainihin abin da ya shafi talakawa, da rashin girmama su, da mai da hankali wajen kula da mutane, da girmama waɗanda ya kamata a girmama su, da ba da lokaci wa talaka. Kada ya yi magana da wannan akan wannan. Wato duk wanda zai rufe wa talaka ƙofa na tattaunawa, ƙofa na ganinsa, ƙofa ta duk wani ƙofar da talaka zai zo ya nemi agaji ko taimako a wurinsa, wanda yake da dama da ikon da zai iya masa, ya toshe gabanin ma ya ci zaɓen, to yaya kuke gani in ya ci zaɓen? Wannan fa shi ne abin da yake ɗauke da saƙon shi Albanin Gombe. Shi ko wannan matashi yana magana ne akan cewa Malam Albani Gombe Ya daina magana akan rashin nagarta ko nagartan ɗan takararsu, ya je ya fito da ɗan takararsa ya tallata, tunda dokar ƙasa ta ba da dama kowa ya yi wanda yake ganin shi ya dace, shi ya cancanta a buga a filin zaɓe. Amma abin da wannan matashi bai fahimta ba ko bai ƙara bayani ba shine, shi dokan Najeriya ko constitution ɗin da kake faɗa ya ba da dama kowa ya yi ra'ayinsa, shi constitution ɗin ne ya ba da daman faɗin albarkacin baki. Bi ma'ana, wani ya riƙe wani muƙami ko ya kai wani matsayi, bayi da character, bayi da ɗabi'u, za ka ce wane ya yi kaza, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, ka yi kaza, shi da kai ya ma kaza, ya yi kaza. Dokan ƙasa ta ba da dama, muddin ba za ka kutsa cikin mutuncinsa ba har kai masa wato ainihin maganganun da bayi da alaƙa da su. ‘Yan uwa masu ƙima, a matsayin malami wanda ya san shari'ar Musulunci, sam bai kamata a ce yana kamfen da wani abu ba bayan tabbatar da shari'ar Musuluncin, domin da Musuluncin zai tallata kansa, kuma da Musuluncin yaransa suke ƙoƙarin su kare sa, domin duk qualities ɗin da za su ɗauko wani ɗan takara da shi ɗan takararsu, wato Farfesa, su ɗaura a mizani, wancan ka iya ba wa ɗan takararsu ƙasa, sai dai menene ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin malanta ko da'awar addinin Musulunci ko wani abin da ya kama da haka. To amma in fagen boko ne, ko fa ka zama professor, daidai kuke da wanda ya yi karatu ya kai matsayin doctorate degree. Ka yi ma doctorate degree ne, professorship kuwa an baka ne sakamakon ƙoƙarin karantarwa da kai ta yi a jami'a ko wani abin da ya kama da haka. Saboda haka muna fatan alkhairi ma jihar Gombe. Ubangiji Ta'ala ya tabbatarwa jihar Gombe da abin da wanda ya fi musu alkhairi. Ubangiji Ta'ala ya sa a yi zaɓe lafiya, a yi siyasa lafiya, a gama lafiya. Da Bauchi da Gombe da Kano da Kaduna, Adamawa, Kebbi, Sokoto, Zamfara da dukkanin ƙasashen garuruwan Arewa da ma Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya kawo mana sauyi, sauyi mai kyau. Wassalamu alaikum warahmatullahi.